Cewa waɗansu ayari daga aljanu, jinsin aljanu, an ce su ne jinnu nasibina. Lokacin da ma'aikin Allah ya je ɗa'ifa bai samu yadda yake so ba, ya dawo, suka jefe shi, suka yi masa abin da babu daɗi, ya dawo cikin ɓacin rai da baƙin ciki da baƙin wato damuwa. Lokacin ne Allah ta'ala ya turo mala'iku su kawo gudunmawa gwargwadon yadda yake so, amma sai daga hannu ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri wannan jama'an nan tawa. Duk da abin da suka masa bai cire su daga cikin jama'arsa ba, saboda ya sifatu da sifar afuwun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un ladaihi man yudi wa man yasi. Ma'aikin Allah yana da yawan yin rangwame, kai ka ce a gaban ma'aikin Allah da mai bin sa da mai saba masa duk ne a gurinsa, saboda yawan rangwamen sa da yawan afuwan nan tasa. Saboda haka waɗannan aljanu suka ji ma'aikin Allah yana karatun sallar asubahi a bayyane, saboda haka sai suka kawo jiki suna sauraron abin da Alƙur'ani yake ambato, shine nafaru minal jinni, wata jama'a daga aljanu. Faƙalu suka ce inna sami'na qur'anan, haƙiƙa mu mun ji wani abin karantawa ajaban, wanda yake da ban mamaki cikin karatun nasa. Abin da ake karantawa din sai zamanto yana da ban mamaki wajen saukan lafazi, da ban mamaki wajen fitar da ma'ana, da ban mamaki wajen kissa da yake badawa, da ban mamaki wajen yadda yake ba da labarin halittar farko, da ban mamaki wajen yadda Alƙur'ani ke ba da labarin abin da zai faru bayan rayuwa. Na'am, shine Qur'anan ajaba.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Shi wannan abin da ake karantawa ya hadi ilar rushudi, yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Menene shiriya? Imani da kuma yin aiki daidai. Fa amanna bih, sai muka ba da gaskiya da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, daga yau ba za mu sake yi wa Allah kishiya ba, ba za mu sake raba masa abin da bai dace da shi ba na tawaya. Saboda me? Yanzu gaskiya ta same mu, aljihun zuciyarmu ya buɗe, mun gano menene imani, me Allah yake nufi da bayi. Na'am.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa annahu, yanda lamarin yake, shi ta'ala Allah madaukakin sarki ya girmama, ya ɗaukaka, ya tsarkaka. Jaddu rabbina, girman ubangijin nan namu ya ɗaukaka, ya tsarkaka daga abin da bai dace da shi ba. Da haka mattakaza sahibatan, bai taɓa mallakar sahibatan abokiyar zama ba, bare a ce yana da iyali. Idan yana da iyali, to duk wanda yake son ya kama mai gida ya biyo ta kan iyalinsa, musamman idan ku yi haƙuri, mutum tsohon ɗan boko ne, yana kana son ka kama shi, biyo ta kan iyalinsa. Yanzu nan duk abin da kake so zai maka. Waɗansu ƙungiyoyi me yasa suka kama waɗansu mutane a hannu? Daga makarantun mata aure suka dinga yi musu famfo, suna famfo, suna famfo, suna famfo. Sai mace ta kawo mijinta, ai ka zo, kamata ya ka zo kai abu kaza abu kaza, ka zo kai abu kaza, sai ga ana ta yin aiki. To inda a ce Ubangiji yana da mace, wani sai ce zai biyo ta nan don ya samu abin da yake so, alhali ba ya da mace. Shine wani mai hikima cikin waƙoƙin Hausa ya ce, mun gode Allah wanda ba shi da kishiya, balle ta ce masa wa'ince ta saɓe ka. Kaga idan su biyu ne, sai wannan ta haɗa shi da wannan, wannan ta haɗa shi da wannan, to ba shi da wannan. Saboda haka Ubangiji mata kaza sahibatan, ba shi da abokiyar zama, wala waladan, ba shi da ɗa. Idan ɗanka ya shiga zuciyarka, abin da ba ka so ma sai ka yi, abin da wani yake so ta hannunka ko kai masa ko na alfarma, sai ka ce ba ruwanku, baya iya saɓa wa ɗansa ne, bari mu kira ɗan mu tsara shi. Saboda haka sai a yanda yake so, saboda ɗansa ya shiga maganar. Da yawa daga mutane akwai irin waɗannan mutanen. To Ubangiji mattakhadha sahibatan, ba shi da abokiyar zama, wala waladan, ba shi da ɗa. Don haka sai ya tabbatar da lam yalid wa lam yulad.
Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Idan an ce haifarsa aka yi, to halittarsa aka yi kenan. Idan ku an ce ya haifa, to yana da abokin tarayya kenan cikin abin da ya mallaka. Ɗanka ba yana da tarayya da kai cikin dukiyarka a tsarin gado ba? To Ubangiji ba shi da wannan. Saboda haka idan duniya ta ƙare kakaf, gadon sammai da ƙasai na waye? Sai ce walillahi mirasu samawati wal ardi. Gadon sama da ƙasa ba hannun kowa a cikin Allah ne madaukakin sarki. Na'am.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Dan haka yanda lamarin yake har ila yau, malamai suka ce shi wannan wa annahu, wannan zamirin suna kiran shi zamiru sha'ani, wato ma'ana wai yanda lamarin yake. Kana yaqulu safihuna, wani wanda bai san Allah ba daga cikinmu ya kasance yana furta shaɗaɗan shishigi da ƙarya alallahi cikin lamarin Allah, ma'ana ya danganta wa Allah abin da baya da shi. Na'am.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Har ila yau dai aljanu suke cewa wa anna zananna, mu ai mun tabbatar abin da muka yi zato da allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kaziba, ko jinsin aljanu ko jinsin mutane ba za su yi wa Allah ƙarya ba, ba za su raba wa Allah abin da baya da shi ba, ba kuma za su ƙagi ƙarya sai Allah ne ya faɗa ba. Kaga wanda ya ƙagi ƙarya sai ce ai Allah ma ya ce yana da kaza, a wannan an ƙaga wa Allah ƙarya. Wanda ya ƙagi ƙarya sai ce Ubangiji ya ce mu, ya ce in gaya muku ku yi kaza, kai ba annabi ba ne, ka ƙaga wa Allah ƙarya. Da haka su aljanu suke cewa mu a sanin mu, a yanda muka san ɗan adam da yanda ɗan adam ya kamata a ce ya san Allah, ai bai kamata ɗan adam ko aljani ya ƙagawa Allah ƙarya ba. Na'am.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Aljanu suka ce mamaki, aljani fa halitta ce ta Allah, mutum ma halitta ce ta Allah, ba wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi kowa tsoron Allah. To ashe aljanu ba su da wani gaibiyatu da suka sani, ba su da ikon cutarwa ko amfanarwa, domin su ma suna buƙatan amfanarwar, suna neman ka sama wa kansu lafiya daga cutarwar. Amma abin mamaki ɗan adam, wa annahu kana rijalu, akwai waɗansu mutane kamar mazaje minal insi daga cikin mutane, ya uzuna kullum suna neman tsari bi rijalin minal jinni, da ainihin wasu mazaje daga shaidanu aljanu kenan. Wai idan ka tafiya, kana tafiya cikin daji, sai ka ga kana son ka zauna gindin bishiya kaza ka ɗan huta ka tashi ka tafi, ko kwanta ka ɗan yi bacci, wai sai ka ji mutum ya ce a'uzu bi rabbi hazal makani min sharril makani, ina neman tsari daga me wannan gurin, aljanin kenan, daga sharrin wannan gurin. A'a, ai shi ma ba gurinsa ba ne. To me yasa ɗan adam yake mai da aljani kamar wani ɓangare na abun tsoro cikin sha'anin Allah? Rashin sani ne, rashin sani ne. Ai da ya san yanda aljani yake tsoron Allah, to shi ma ya tabbata bawa ne na Allah. To amma sai ga mutane suna neman tsari da ainihin mazajen aljanu, fazaduhum, wannan sai ya ƙara wa aljanu ɗin rahakan duguyanan kenan, jin girma da jin izza. Saboda haka aljani sai ɗauka yana da tasiri akan ɗan adam. Aljani ba shi da tasiri akan ɗan adam sai abin da Allah ta'ala ya ƙaddara. Shi yasa a babin tauhidi muke jinjinawa malamin nan da ya ƙawa'idi. Sai ka ce malam ƙawa'idi kuma, wanda aka ce littafin ma ba shi da asali ba, amma san waye ya yi shi ba, kuma ka zo kana maganan a tauhidi mu imani da abin da ya kawo a cikin tauhidi. Kwarai da gaske ya kawo wata mas'ala, amma sau da yawa mas'alar wuce ta muke, ba mu san me take nufi ba. Na ba da misali kwanaki, wuƙa tana yankawa, To yankan daban, wuƙar daban. Wuƙar kai dai ka sa ta, amma abin ya yanku a wajen Allah yake. Kaga ashe kenan ɗabi'ar wuƙa tana yankawa. To a ce ɗabi'arta yana yanka dole sai ta yanka a cikin haƙƙin Allah ba dole ba ne, sai ya ga dama. Dutse ƙarfinsa, tasirin ƙarfinsa yana fasa ƙwai a abin da ka sani ba, amma a gurin Allah ba dole ba ne. Ƙarfin da dutsen yake da shi daban, tasirin fasawar daban. Don haka fasawar wani aiki ne, wato ƙarfin dutsen wani aiki ne. A ɗauka dutsen yana da ƙarfi amma fasawar ba dole ba ce a gurin Allah. So da ka a korewa dutse dole sai ya fasa ƙwai, wannan wajibi ne ga Allah. Don me? Fasawar a gurin Allah take. Ɗabi'ar wuta tana ƙonawa, duk abin da aka ɗora mata ko a gurinka sai ta ƙone. A gurin Allah wutar daban, ƙonawar daban. Wutar tana nan sai an jefa mata abin da ake so ta ƙona, sannan Allah ya halicci ƙonewar jikin wutar, sannan ƙonewar ta bayyana. Shi yasa da ya zare ƙonewar daga jikin wutar da aka tura Annabi Ibrahimu, ya aka yi? Kullum yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wuta ke zama sanyi sanyi na aminci ga bawa na Ibrahim. Sai ga shi an jefa shi a cikin wutar, ta gama zaɓaɓɓakinta, ta cinye, ta zama toka. Wannan ɗan uwan mahaifin nasa ya ce da sarkin garin Namaruz, ya ce za ka yi min alfarma guda ɗaya a matsayina na wanda nake ɗan gaban goshin fada ka. Ya ce menene shi? Ya ce ka taimaka min in je in ɗebo tokar Ibrahimu a binne ta, ‘ya'ya da jikoki sa ga tarihi. Ya ce je ka ɗebo. Da ya je ya leƙa sai ga Ibrahimu a kwance irin kishingiɗan nan ta isa, ya harɗe ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, yana shan iska. Sai ce Ibrahimu kai ne? Ce ni ne. Baka mutu bai? Ce Allah bai kashe ni ba. Yanzu ya kake jin inda kake? Ce tafi nan daɗi. Kana iya takowa ka zo inda nake? Ce ƙwarai da gaske. Ya ce tako in gani. Sai tako ya fito. To ga Ibrahimu an jefa shi a wuta, amma Allah sai ya zare tasirin wutar, wato hayaƙin da ƙyallin da wannan lahibin nata gashi, amma ƙalau ta zama mai kenan mu'ujiza ga annabin Allah Ibrahimu. Sai ma'aikin Allah aka ce kai kuma fa? Ya ce ani na girmi wannan, na girmi wannan ne. A cikin al'ummata su za su yi wannan. In ka zo ka samu ɗaki ya gume da zafi, wane ya ɗakin zafi? Ka ce wallahi ba wuta, ba wuta, shi yasa ɗakin da zafi. Ya ɗakin naka kalala? Ya ce ai tun jiya ba a ɗauke mana wuta ba, shi yasa esin ta yi sanyi, ta yi sanyi. Ɗan ba ni ruwan sanyi da Allah ya haƙuri, wallahi ban kwana da wuta ba. Yaya maimakon ruwan shayi na tambaya ka ce ba kwana da wuta ba, fa ruwan shayi ba ruwan sanyi nake da ba, ka ce ba kwana da wuta ba. To wannan mu'ujiza ce ta ma'aikin Allah amma a hannun al'ummarsa. Don haka fazaduhum rahaqa, aljanni idan ya zo mutum yana tsoronsa sai ya ƙara wa shaidani, wato sai ya ƙara wa shaidan ɗagawa da jin izza da jin girma. Na'am.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa annahum haƙiƙa su aljanu zannu sun yi zato, kama zanantum, kamar yadda kuma mutane kuke zaton Allah ya ba'atha Allahu ahada, Allah ta'ala bai aiko kowa zuwa ga halitta ba. A'a, Allah ya aiko annabawa zuwa ga halitta. Tun daga kan Annabi Adamu shine annabin farko kuma mursalin farko. Anan ake artaba da mutanen masu aƙida, masu kiran tauhidi. Kawai sai mutum ya ci ɗan waken sai ƙoshi, sai ya zo ya ce fa wai Annabi Adamu ana kokwanto ko annabi ne ko ba annabi ba ne, don baya daga cikin lissafin annabawa, Alƙur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, ko a ce sunna ingantacciya ba ta rawaita ba. Haba Allah gafarta mala, haba Allah gafarta mala. To me ya damar ka in an ce Annabi Adamu annabi ne? Kai Annabi Adamu ma mursali ne, mursali ne. Ta ina za ka gano wannan? Allah Maɗaukakin sarki yana maganar inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Allah ya zaɓi Adamu, ya zaɓi Nuhu, Ya zaɓi iyalan Ibrahim, ya zaɓi iyalan Imran akan talikai. Annabi Adam, Annabi Nuhu kan mursali ne ko ba mursali ba ne? Ibrahimu fa, iyalan Imrana wa ala Imrana, Annabi Musa da Annabi Isa mursalai ko ba mursalai ba ne? To ya Allah zai jeho Annabi Adam cikin sannan ka cire shi? Sannan kalmar istifa, wannan istifa'in istifa'un nubuwati wa ko istifa'ul khalqi ne? Kawai ya zaɓe shi ya halice shi ne, ko ya zaɓe shi a matsayin sanan annabi mursali ne? Malamai ka ce istifa'ul nubuwati wa risalati ne. Saboda haka idan baka sani ba, kar ka ce ba nasi, akwai nasi. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya sanya farkon annabi mursali Annabi Adam. To alga ta malam, mun ji ka ce mursali ne, zuwa ga wa aka aiko shi? Zuwa ga 'ya'yansa. Shikenan. In kuma ka ce ba haka ba, to kai kawo nasin da Allah ya ce Ado ba mursali ba ne, Ado ba annabi ba ne. Irin yadda ake artabu wajen hadisin shafa fuska idan kai addu'a. Nasin hadisi yana cewa iza da'a ahadukum rabbahu falyarfa yadahu, ko idan ɗayan ku zai roki Allah ya daga hannunsa. Summa la tarudduha, sannan kar ku mai da hannayen hatta tamsahu biha wujuhakum, har sai kun shafi fuskokinku da su. Fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka, domin Allah ya sanya albarka a wannan hannun. Aka ce ka shafa wa fuskar wannan albarka. Sai ce ai hadisin bai inganta ba, kawai ka ɗaga. To ɗagawar ma ana rigima, a ɗaga ko ba a ɗaga ba? Malamanmu suka ce a ɗaga. Saboda me? Saboda annabi ran da aka yi yaƙin Badar, sahabbai suka ce ma'aikin Allah wajen ɗaga hannu sai da mayafinsa ya faɗi. Suka ce ɗaga hannun da ya yi sai da aka hango ƙyallin ƙarƙashin kafaɗarsa. Ma'ana shi ƙarƙashin kafaɗarsa ƙyalli take a wajen wannan ɗaga hannun aka gano haka. Kaga kenan ana ɗagawa. To wajen shafa ku ce bai inganta ba, to ya za a yi? Suka ce a watsar. Da ka sai ka ji subhanakallahumma wa bihamdika, sai a zubar. To Allah ta'ala idan har kana son ka zauna lafiya da shi, duk abin da aka ce tattalin albarka ake bi. Idan kuka ce a'a hadisin da ya ce a ɗaga hannu bai inganta ba, to kawo wanda bai inganta ba da ya hana, shi ma babu. A ba ka da wanda bai inganta ba amma wanda ya ce kar a ɗaga, amma kana da wanda bai inganta ba amma ya ce a ɗaga. To ashe kenan a babu targhib sai kai amfani da shi. Saboda haka wa anna su aljanu suke cewa wa annahum su aljanu zanu sun yi zaton kama zanantum, kamar yadda mutane kuka yi zaton Allah ya ba'atha Allahu ahada, Allah ta'ala bai aiko wani abin halitta ba, wato ainihin wanda zai zamanto shine jagoran kira zuwa ga Allah. Ma'ana Allah madaukakin sarki bai aiko wani abin halitta ba bayan tafiyar annabawan farko. Na'am.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wannan ayat tana da alaka da aljanu masu hawan junansu, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, aje can kololuwa aje a yi satar ji. To wannan da aka aiko annabi sai aka rufe wannan ƙofar. Shine suka ce haba, ai ba banza ba, wa anna lamasna sama'a, mun tafi za mu shafa sama mu tura ƙofa mu shiga, fa wajadnaha, sai muka same ta muli'at harsan, an cika ta da tsaro, tsaro daga mala'iku, shadidan matsananci, wa shuhuba, an cika ta da taurari masu jifan aljanun da suke satar ji. Ma'ana ashe an daɗe da rocket wanda zai jeho mai satar ji ɗan leƙen asiri. Muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Wa anna kunna naqa'udu, mun kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna samun gu mu zauna min ha a cikin duniyar samai maqa'idal sam, guraren da za mu zauna don satar jin abin da Allah ke tsarawa tsakaninsa da mala'iku, Sannan aiko wani abu zuwa ga duniya. To faman yastami il'ana, wanda duk ya kai kunnensa yanzu akan yana son ya je wa satar ji, ya jillahu shihaban, Allah ta'ala ya ajiye masa wani tauraro rasada wanda yana dakonsa dan ya jefe shi. Ma'anar shi wannan tauraron yana da maganata a jikinsa, yana da sanso, daga ya ji abu ya taho zai jefa abin. Ashe duk wannan istinbadi Allah yake so mai duniyar ilimi technologically za ta yadu nan gaba, abin da ake da shi sanso. Wato in ka zo tafiya ƙofofinku duk ku samun sanso, daga ka taho ƙofar ta buɗe. Wanda bai ce Allahu akbar, su malam wani, ai malam wani da karama yake, yana dosar ƙofa, ƙofar ta buɗe. Sanso ne dan wa, ba wannan ce karamar ba. Karama tana cikin bin Allah, karama tana cikin bin Allah. Shi yasa shi Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya san waliyai suna da karama, sai ce Ubangiji idan ka kaddara min karama wadda za a ce an ji an gani karama ta ce, Allah alfarma nake roƙo ka sauƙaƙa wa al'ummar zamanina da bayan zamanina haddan Alƙur'ani. Da mutum ya tafi tun daga Kano har Maiduguri da jajayen sawayensa, ya dawo da furfura, ya me ya haɗa tilawa, tilawa ta haɗu, ba fa rubutawa ya ba. Ran da kwa ya dawo da gafakan Alƙur'ani, wannan rubutuna ne, sai a haɗa walima. Amma tun yaushe yake yi, tun da jajayen sawunsa har sai da ya furfure, ya haɗa tilawa da ƙyar. Amma Shehu sai ya ce ina roƙonka ya Allah, wal taj'alan hifza kitabikal karimi karamati ila liqa'ikal azim. Allah na roƙe ka, idan akwai wani abu da zaka girmama ni da shi, Allah ka sauƙaƙe haddace Alƙur'ani ga al'ummar zamani na. Yau gashi shekara ɗaya wasu makarantun suka ware shekara ɗaya, Allah ya hore masa salo wanda za su haddatar da yara Alƙur'ani shekara ɗaya rak. Ba Alƙur'ani kaɗai ba, sauran ilimai haka abin ya zama. Muhtasar an yi masa kirari, abokin mutuwar tsoho, abokin tsufan yaro. Da ƙuruciyarka ka karanta Ahalari, ka karanta Ashimawi, ka karanta Izziya, ka karanta Risala, ka karanta Askari, ka karanta Aqrabu, to samu muhtasar. To fa in ka fara sai ka mutu ka ne ba gama ba, sai ka mutu ka ne. Daga wayar fa'u zuwa wala ishkala, kaga yar kalma ce karama ko, to sai ka mutu ka ne ba gama ba. Dan an ce daga wayar fa'u ya fara zuwa ƙarshen babin gado wala ishkala anan ya ƙare. To daga can zuwa dan wannan takin na mutasar sai ka mutu ba gama ba. Idan ka zo wani gurin kalma ɗaya ce za ka ja, sai malamin ya ce tsaya iya nan. Wa haruma alaihi usuluhu wa fusuluhu wa awwal fasalin min kulli asalin. Iya nan yace bashi iya nan, bashi iya nan. Cikin muharramatu wanda aka haramta mutum ya aura, sai aka dunkule aka ce an haramta wa mutum ya fi usuluhu tushensa. Kaga uwa kenan da yatta da kanwarta, kanwar uba, yar uba, kaga wani usul ne. Wa fusuluhu an haramta masa ya auri abin da ya fito daga jikinsa, ‘ya'ya. To su kenan sai ce a wa awwal faslin min kulli asalin, da kuma farkon wato da farkon reshen da yake jikin asalin farko. Kaga ma'ana da aka ce ga uwa ta haramta ko, to ai akwai reshenta, ba ita ce yatta ba. To kaga farkon reshen asali ya haramta. Sai ka ji an fito maka da wajen gida gida gudan gida 24 a wannan gurin. Haka za ka dinga jin abubuwa mutsi mutsi. To amma Allah sai wa malaman almajiran shi Ibrahim alfarma, Malam Salga Allah zai da rahama zuwa gare shi, kana kawo mas'ala a ina take, in ya ɗaga sama sakan 5 ya sauke sakan 5, sai ce ba ta mutasar. Ma'ana da ya ɗaga kai sama, wannan sharhin mutasar ɗin Jawahirul Ikilili juz'i na 1, dukkanin abin da yake ciki a wannan sakan ya karanto gurin da bai gano ba, Sai ya sauke ƙasa, juz'i na biyun kenan. In an yi girgiza kai sai ce ba ta musu, kuma ku je ku duba ku gani. Sai dai wani sharhin da bai zo hannun ba, amma tsakanin sharhin Mutasar Kharshi ne, Jamal ne, wane ne wane ne, duk ka zagaya ba wannan mas'ala a ciki, a cikin shuruhu. Amma Allah sai ya tattara abin ya ba su a lokaci guda saboda alfarmar wannan addu'ar. Abin da ba ka jin za a nemo karatunsa sai su yi tanadi sa aji. Mutum ne ya haɗe kuɗin mutane ya mutu, kuɗin mutane ya haɗiya sai ya mutu. Mai kuɗin ya ce iya dinare na nake so, dan zanensa daban ne, ban yadda abin musanya ba, a fito min da kuɗina. Kuma gashi ya mutu. Shi kuma annabi ya hana kare kashin mamaci, haramun ne, kaman karyawa ne da rai wajen haramci. To ku ƙyale shi ya tafi da dukiyar mutane lahira, ko kuwa ku feɗe ciwon cin ku aikata abin da annabi ya hana? Sai ka rasa meye abin yi, sai a rasa hukuncin. Kuma ga mutumin yanzu ya kwanta ya mutu. Kun san da aka gano wannan matsalar? A bakin baiwar gidan Shehu Khalilu. Baiwarsa ta ce aiko na ji wata rana cikin dare malam ya sa in zuba masa ruwa a buta, yana rubutun wani littafi, sai ya zo kan wata kalma yana ta maimaita ta bai rubuta ba. Wa buƙira ammalin kasura wa in bi shahidin wa yaminin, wa buƙira ammalin kasura wa in bi shahidin wa yaminin. A ita ce masalar a feɗe cikin mamaci a fitar da dukiya, shine wa buƙira, a feɗe cikin mamaci fi malin kasura, cikin dukiyar da ya haɗiya mai yawa. Me yawanta? Ta kai haddin sata. Wa in bi shahidin wa yaminin, ko akan an samu shaida ɗaya ne da rantsuwa ɗaya, ba sai an samu shaida huɗu ba. Ku feɗe cikinsa ku fitar da dukiyar mutane, kada da dukiyar mutane lahira. To wannan matsalar sai ta jawo ashe ƙarshen zamani za a zo ba kuɗi mutum ya haɗiya ba, ɗan tayi ne ya mutu, wato uwar ta mutu cikin yana motsi, a feɗe cikinta a fitar. Sai ce la an kajaninin, a'a banda ɗan tayi ba za a feɗe ba. Sai ce a'a, wato uwilat aidan alal baqari in rujiya, an yi wa mudawwana tawili cewa a feɗe cikinta ko da wukar yankan albasa ce in ana ganin za a fidda ɗan bai mutu ba, dan a ceto rayuwarsa. To dan Allah wannan sai kace kada masa a Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah, ai zaka daɗe baka samu ba. Shuruhu na Bukhari, Badruddin Al-Aini, Asqalani, Kastala, dukkan nemo ba za ka samu ba. Sai ka dawo ina gurin malamai na gida. To dan haka sai su aljanu suke cewa mun shafa sama za mu je satar ji. Fa wajannaha, sai muka same ta muli'at harasan, an cika ta da mala'iku suna gadinta, wa shuhuban, da kuma wato taurari, wato waɗanda suke masu ƙyalli kuma sannan masu wuta a jikinsu, suna jiran aljani ya biyo wannan layin a jefa musu wannan tauraron ya rusa wannan hawa kan hawa ɗin da suke yi. Na'am.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
To tunda mun samu sama an toshe ta, ba zancen mu je a yi sata ji, ba wannan sata ji ɗin. Wa ƙalu suka ce la nadari, mun kasa ganewa ba mu sani ba. Wa anna ko la nadari a sharrun urida biman fil ardi, shin wani abin sharri ne zai biyo bayan ƙasa shi yasa aka hana mu satar ji? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuwa ubangijinsu halitta kenan, ubangijin halitta ya nufa alkhairi ne ga halitta shi yasa sai aka toshe sama ba za a je a yi sata ji ba. Na'am.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa anna minna salihuna, aljanu da kansu suka ce lalle a cikinmu akwai salihan bayi, wa minna duna zalika, a cikinmu akwai waɗanda ba salihan bayi ba. Saboda haka kunna tsara'ika, haka muka zamanto jama'a jama'a mabambanta, ma'ana musulmai da wanda ba musulmai ba a cikin aljanu. Na'am.
وأنا ظننا
Anna zananna, haƙiƙa mu mun tabbatar, allan nu'jiza Allah fil ardi, ba za mu gajiyar da Allah a bayan ƙasa ba. Walan nu'jizahu, ba za mu gajiyar da Allah ba, haraban, wai dan mun gudu, a ce yau mun gudu mun tsere masa, sannan ma ka zo kusa da shi. Sanda kai gudu, kai gudu, kai gudu, kai gudu, Allah sai ce to ka ƙara so sanda zuwa. Kamar yadda riwaya Tirmidhi take cewa a cikin ayan nan ta huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin huwa bi kulli shay'in alim. Ma'aikin Allah yake cewa da za ku zira ɗayan ku a cikin guga, duk inda ƙasan guga ya taɓa ya dare, a ci gaba da zirawa, in ya sake samun wata ƙasa ya dungure ta ta dare, ɗan adam ina za ka sauka? Ma'aikin Allah ya ce a gaban Allah. To wanda ya tafi Isra'i, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ina zai sauka? Gaban Allah. To shin ubangijin nan yaya kenan? Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in. Shine wani mawaƙin yabo yake cewa baɗinun shi yayi ƙawanya, ko ina Allahu bai gushe ba. Cikin wata waƙa ta garkuwa na wani mawaƙin ƙasar Hausa mai yabo, kaga ma'ana Allah ya yi wa halitta ƙawanya, ba inda za ka je ba za ka same shi ba, duk inda ka je ba guje masa ba. Na'am, walan nu'jizahu haraba. Na'am.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Wa anna haqiqa mu, suka ce inji aljanu, wa anna haqiqa mu lamma sami'na alhuda, lokacin da muka ji kiran da annabi yake na samar da shiriya ga halitta ta hannun alqur'ani, amanna bih, sai muka ba da gaskiya. Faman yu'min bi rabbih, to duk wanda yayi imani da wannan ubangiji nasa, kan su sun koma wa'azi ko suka ce fala ya khafu bahsan, kada ya ji tsoron tauyewa daga cikin hasanatu ɗinsa, ma'ana kyawawan ayyukansa, kada ya ji tsoron cewa ko za a tauye masa, ba za a tauye masa ba. Wala rahaƙan, kuma kada ya ji tsoron zalunci, cewar a yi masa ƙari cikin abin da bai yi ba, ma'ana shi ya san iya saɓan da ya yi, amma ya zo ya ga fiye da haka, Allah ce a'a, kar ka ji tsoron ba za a yi ma ƙari ba, iya wanda ka yi shi za a aje maka lada ne dai, iya wanda ka yi Allah ta'ala cikin karamcin sai ya ƙara maka daga cikin ladan. Kai abin da ka san ka yi sadaka kwandala kwandala, ko mu ce sadakar ₦100 ka yi, to Ubangiji ba zai baka ladan sadakar ₦100 kacal ba, sai ya baka ladan sadakar ₦1000. Saboda me? Ita mu'amala da Allah cikin sha'anin bashi sai da riba, sai da riba. Allah ne kaɗai za ka ce ga wannan, Allah ce to karanta mun, ka ce eh, to zan dawo maka da abin da karanta, kuma zan dawo maka da ƙari. Amma idan da ɗan adam ne kar ka yi, inda ɗan adam ne kar ka yi, inda Allah ne kuwa ka sare dama za a yi. Eh, shine man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu. Wa zai ranta wa Allah in za a dawo maka da abin, a dawo maka da ninkin ba ninkin. Inda abin halitta ne zai maka wannan, kar ka yi. Allah ya haramta riba, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma idan tsakanin kai da Allah za ku yi wannan musanyan, dama ka sa rai, za ka sa ran zai dawo maka abin da ƙari. Kuma idan ba ƙari ma sai ka ce ba haka nake zaton Allah ba. Shi yasa wata rana sai da Ali karramallahu wajahahu, kai ba na son mai tsawo mai ja karatu nan, mu je mu tsallake, mu je, mu je, mu je.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تهروا رشدا.
Wa anna minnal muslimuna, suka ce cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasiduna, daga cikin mu akwai masu laifi na kafirci, su ne alqasidun. Saboda haka wa ammal qasi'a faman aslama, wanda duk ya ba da gaskiya, fa ulaika taharraw rashada, waɗannan su ne waɗanda suka kintaci shiriya, ma'ana suka kama hanyar shiriya. Wa ammal qasiduna, amma kaga waɗanda suka kasance masu laifi, fakanu li jahannama hataba, wannan sun kasance hataban, kamar makamashi ne ko kirare ne, amma li jahannama, na wutar jahannama. Na'am.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal qasidun, amma kaga masu sabo, kafirai kenan, sun kasance su ne wutar jahannama.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa allahu istaqamu, ina ma dai a ce al'umma za ta daidaita ala tariqati, akan tafarkin addinin musulunci, la asqainahum, Allah ce zan cire musu abin da suke jin tsoro na fari, sai in shayar da su ma'an, ruwan sama, gadakan, mai kauri, ma'ana mai cikakkiyar albarka, wanda ke da cikakken sol. Duk abin da ake nema a cikin ruwa, wannan ruwan yana da shi. Na'am.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
To Allah ya ba da ruwan sama. Menene hikimar ba da ruwan saman daga Allah da ya yi? Sai ce don mu jarraba za su gode ko ba za su gode ba. Shi ne ce linaftinahum fi, don mu jarraba su mu gani imaninsu da Allah zai tabbata akan godiya ko ku za su shagaltar cewa sun samu ni'ima su kangare wa Allah. Shi yasa ma'aikin Allah wata rana an yi sallah, amma an irin kwanan ruwa ɗin nan, da aka yi sallah asubahi sai ya waigo, sai ya ce Ubangiji ya ce in gaya muku, daga cikin mutane akwai wanda ya kwana yana mai imani da ni, akwai wanda ya kwana yana mai kafirce mu. Wane ne wanda ya kwana yana mai imani da ni, in ji Allah? Ya ce shi ne wanda ya ce mun samu ruwa da fadalar Allah da rahamar Allah da ni'imar Allah. Amma wane ne ya kaface? Shi ne wanda ya ce haba, ai tauraro kaza ne ya kama. According to calculation da aka yi dama an ce plus abu kaza zai haɗu da abu kaza, to zafin ya kai awo kaza, ya kamata a samu ruwa. To ashe yanzu kai a gurin ka hadari ne ruwa, a gurin bayan Allah kuwa hadari sunansa hadari, ruwan wani abu ne daga Allah. To idan har kai itikadin tauraro kaza ne ya kama shi yasa za a samu ruwa, kar a ji tsoro, a wai ka ce a ai tauraron sarfa ne ya kama shi yasa tauraron ruwa ya kama, a'a, ba dole ba ne. Wanda diye wannan ya kangare wa Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah ke cewa wannan ruwan da muka saukar muku linaftinahum fi, dan mu jarrabe su a cikin sa, shin za su gode wa Allah akan ya ba su ruwan sama, ko za su shagaltu da kangare wa Allah domin abin da suke jin tsoro din ya tashi? Wa man yurid an zikir rabbih, amma wanda ya bijirewa ambatan ubangijin nan nasa, nasluku, Allah ta'ala ke yake cewa za mu mika shi azaban sa'ada, wata azaba wadda zai kasance mai tsananin wahala. Wahalata ya yi kama da a ce ka hau kan dutse mai santsi, kuma dutse mai santsin na wuta. Ta ya za ka hau kan dutse mai santsi? Ba za ka iya ba. To har ma wanda yake tuna min, wani yake cewa wai duk inda ka ji an ambaci ɗariƙa a addini ko alƙur'ani, mugunya hanya kenan. Eh, wai ma'ana lan yaj'al lahu tariqan illa tariqa jahannam. Kaji Allah ya faɗa ba, Allah ba zai shirye su wata hanya ba sai dai hanya wuta. Saboda haka duk wata hanya in ka sai ɗariƙa alƙur'ani, wuta kenan. To amma ya manta gashi Allah ya ce ina ma dai za su tsaya akan ɗariƙa. In aka tsaya iya nan karatun ya fito. Ɗariƙa akan me ta tsaya? Akan abu uku: lazimin safe, lazimin la'asar, wazifa, zikirin juma'a. Da safe kai ta'awizi, ka yi bismillah, ka karanta fatiha, ka yi astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al'azim, ina neman gafarar Ubangiji mai girma, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani Ubangiji sai shi, alhayyu alqayyum, wanda yake da sifar alhayyu alqayyum. Sai ka yi 100, sai ka dawo kai salatin annabi 100, sai ka dawo kai la ilaha illallah, la ilaha illallah 100, ka daga hannu, Allah ina roƙonka yardarka, ka shafa. Ka sallami lazumin safe. In an yi sallar la'asar, ka sake zuwa da alwala ka liƙibla ka yi wannan. Idan an yi magariba, ka sake zama da alwalarka, ka sake ta'awizi da bismillah da fatihar, ka istighfarin nan 30, ka zo kai salatin annabi 50, kai la ilaha illallahu 100, Ka zo ka karanta Jawharatul Kamal 12, shikenan wannan yinin kayi lazumin ka na safe, kayi na la'asar, kayi wazifa. Idan ka ga dama bayan sallar asubahi kana iya yin wazifar ka, ka zo kai lazumin ka na safe, kai lazumin yamma, ka sallami wannan yinin. Duk ranar Juma'a ka zo ka zauna kai hailala ba iyaka. Saboda me? Saboda neman yardar Allah. To dan Allah, wanda ya tsaya akan haka, me ya cuce shi? Wani sai ya ce, ta ya malam, mu tunda gaskiya ta same mu yau shekara ta 19 na rabu da wannan shirman naku. Sai a ce Allah sarki, istighfari 230 sau 360 sau 19, kai asara wa ka raga. Salatin annabi 262, ibadar da Allah ya ce ni ina yi, mala'iku suna yi, ba mai yin ta sai mai imani. Za ka yi wannan sau 262 sau 360 sau 19, sai ka ce ka dina, wa ka raga? La ilaha illallah 100, 300 za ka yi a kullum, sau 360 sau 19 da ka ce ka daina, wa ka raga? Kai wa kanka. Kuma wanda ya kwaɗaitar ma ka yi bai face maka wajibi ba ce, cewa ce in kana so. Faman sha'a takhadha ila rabbihi sabila, wanda yake so ya zo ya kama hanyar bin Allah, ba bin kowa ba. Sai ka ce a ai mu yanzu karatu ya zo, kanmu ya waye, ai duk tana cikin bidiyoyin da man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu, wanda ya kagi wani abu cikin addinin nan abin da baya cin addinin to an juyar masa. To a cikin wannan gayan wanda baya cin addinin. Ko ku a ɗaya hadisi riwayar Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu, riwayar Muslim ce wannan. Wanda ya aikata wani aikin da ba mu ce yayi ba, to an maida masa kayansa ba a karɓa ba. A cikin wannan menene Allah da Annabi sai a yi ba? Ta'awizin, basmalar, fatihar, istighfarin, hailalas, salatin annabi ne, duk cikin su ba wanda annabi ya ce a yi. To in babu, ciro ka ajiye mun shi. To kaga ashe kenan wa Allah wastaqamu ala tariqati, da a ce bayi na Allah za su tsaya akan gwadaben Allah, la askainahum, Allah ce zan ba su arziki na ruwa gadakan mai kauri, ma'ana ruwa mai yawa, amma makasudi shine ruwa mai albarka. Saboda me za mu musu wannan? Linaftinahum fi, dan mu jarraba su muga abin da muka yi musu wannan ruwa na ni'ima, za su gode ko za su ki. Wa man yu'rid, wanda ya bijire an zikirin rabbi, yake zikirin Allah, ko kuwa wanda yake zikirin Allah, me zikirin Allah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makin Allah me ya ce? Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin kalmar da ni da ƴan uwana annabawa suka faɗa, la ilaha illallah, shine zikirin Allah. Wani sai Allah gafarta malam, ina da ƴar tambaya. Sai Allah ya sa na sani. Wani lokaci a wasu masallatan, ku na ji masallacin ku ba kwa yin wannan, amma wasu masallatan ranar zikirin Juma'a sai a dawo ana Allah, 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 Allah. Shi kuma wannan ya yake? Aka ce shi ma zikiri ne. Ai ji nake ba a samun zikiri sai an samu la ilaha illallah. Aka ce a'a. Riwayar Muslim, hadisin Muslim, abin da yake cewa la taqumu sa'atu wa ala wajhi al man yaqulu Allah, Allah, Allah. Bakin Allah ce alkiyama ba za ta tashi ba in dai bayan ƙasa akwai wanda ke cewa Allah, Allah, Allah. Kace algata malam, hadisin nan fa mutsaribi ne. Kun san hadisin mutsaribi? Hadisin da zai zo da kaza ake karanta, a da kaza ake karantawa. Ana karanta shi da menene? Da fataha. Allah, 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 ko ko Allahu, Allahu, Allahu. Riwayoyin duk sun zo da haka. To wanne za mu ɗauka? Za ka ce kowanne daga ciki zikiri ne. Suka ce a'a, ban da ɗaya. Shi ɗayan Wai yana nuna cewa ne alkiyama ba za ta tashi ba in dai bayan ƙasa akwai mai wa'azi da cewa ittaqullaha, ittaqullaha, sai aka shafe ittaqu din, ku ji tsoron Allah, ku ji. Saboda haka in dai akwai mai wa'azi, alkiyama ba za ta tashi ba. Sai a ce ku kyala wannan, ku ɗauki mai riwayar rufa shi kuma za ku fassara shi Allahu, Allahu, Allahu. Idan za ka yi wakafi sai ka ce Allah, Allah, Allah. Ya inganta ko bai inganta ba? Aka ce ya inganta. Saboda me? Saboda wani hadisin da zai fassara wannan hadisin Bilalu wanda ake azabtar da shi, idan an ɗora dutse a kansa me yake cewa? Ahadun, ahadun, ahadun. Zikirin kenan, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Waye? Allah, Allah, Allah. Shi kuma za a yi da shi. To don haka yan uwa, mafi yawa musamman yara matasa, social media ta ja da ku da yawa, ta tafi da ku. Kullum kukan ɗauki 'yan social media almajiran Shehu Google, ku ce su ne shehunanku. Ai na yi browsing a Google na gani. Wallahi ba dole ne an baka abin da ya kamata a baka ba, an baka abin da ranka yake so ne kawai, ba abin da ya kamata a baka ba. Saboda haka wanda ya bijire wa zikirin Allah, Allah ce nusulikuhu, sai mu jefa shi azaban sa'ada, wata azaba mai wahalarwa. Ku yi haƙuri, na ce ba za mu ja karatu, amma dai karatun ya ki gudu. Mu je na.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillah, su dai masallatai ba na kowa ba ne, na Allah ne. Na haka duk wanda ya gina masallaci, ‘ya'yansa ba su da gado. In suna son albarka, su gaji aikin alherin kamar yadda ‘ya'yan halifa sai gaji wannan aikin alherin. Kaga ba huruminsu ba ne a ce sai sun gyara mana gurin ibada, amma kullum kunnensu yana kan liman. Me matsalar ku? Mun ji labarin an ce sola ta ɗauke, me matsalar ku? Kawai alheri ne suka ga baba ya girka, anya kuma ƙyale wannan wutar ta mutu a hannunmu, amma ba su da gadon wannan gurin fa. In za a raba gado ba su da shi. In za a raba gadon halifa a nan gurin, ba gadon su ba ne, na al'umma ne. Ashe al masajid lillah, amma dubin da suke wahala akan gina wannan da rayawa da tabbatar da abin da ake buƙata. Kuka muka kai musu, muka ce to masallacin shi tun da aka buɗe shi ya tsufa da yawa, ya kamata ku waigo ku gan shi. Suka ce ab, mun manta akan makalla, ashe akwai buƙata kaza, to za mu shigo. Shi ne suka shigo suka yi wannan aikin da kuka gani, suka sake wannan kafet ɗin. Allah ya san miliyoyi nawa aka kashe don wannan shimfiɗar. Allah ya san nawa aka kashe don girka solar da masallacin yake rayuwa a kanta. Allah ya san nawa suke ajewa saboda masu shara, nawa suke ajewa saboda masu kula da kullewa da buɗewar masallaci. In ka ji lissafin kuɗin a shekara, ba ƙaramin alheri suke samu ba. To ashe wa annal masajida lillah, sun yadda cewa masallacin na Allah ne, amma annabi ya Allah ya mahaifinsu ya bar musu gadon kulawa da masallacin. Shi yasa muke gode musu, muke masa addu'a, kuma ba su kasa ba. Alhaji Ali, shimfiɗin na sallar Idi akwai buƙatar a ƙaro ne ko ku za su isa? To da muka kai musu kuka, to wannan kafet ɗin an sa gam ƙasa an liƙe shi. Al'ada idan za mu yi sallar Idi mukan naɗe kafet kamar guda huɗu nan gaba, a je waje a shimfiɗa mai sallar Idi. To yanzu an sa gam an liƙe shi, ya za a yi? Suka ce me shawara kuma kuke buƙata? Muka ce a kawo mana tabarmi guda nawa? Muka ce a kawo kamar guda 20 ma. Suka ce bari mu kawo muku 25, rabin 50. Je aka kawo su lokacin sallar Idi ne amfani da su. Shi nake tambayar shi ɗaya daga cikin wanda suke kula da wato shige da ficen mutane a masallaci a gurin, sai ce inda za a karo kamar guda 5 ma za ta isa. Yanzu guda 5 ma sai mun ce mun koma mun ce mun tsuguna mun ce a karma kallawa a karo mata mun guda 5. Ya kamata na Allah mu yi? Bai kamata ba. Sai mu iyayen mu. Ni ma ina da shi zan kawo. In ina da shi zan kawo. A ƙara dai mu samu kamar ƙarin guda 5, ba kushe musu muka yi ba, wallahi sun yi. Kuma ba a kan wannan suka fara ba. Duk masallatan da halifa bar musu haka suke musu. Don haka wa annal masajida lillah, masallaci dai na Allah ne.
An taɓa yin wani masallaci a nan cikin gari, masallacin wani bawan Allah. Allah ya jarabe shi da ɗa mai shaye-shaye. An raba abin da za a raba ya cinye. Sai ce, ai na gano wannan masallacin baba ne ya gina, a bani kayan babana ni in sayar in biya buƙata ta. Aka ce ai wakafi ne, babanka ya ajiye shi ne hubusi. Ya ce ni ba ruwana. Da ya je ya shawo cikin dare, sai zai fara ɓare kwano, za a doki shi. Wani mutum ya ce a dakata, sauko, a je a kira mai anguwa. Aka kira mai anguwa, a kira ƴan wansa, aka kira ƴan wansa. To wannan masallacin ku kun san babanku ya gina shi ne wakafi hubusi, ba ku da gado a ciki. Suka ce wallahi mun sani. To wane ya dame mu, ya ɗaga mana hankali, sai an bashi haƙƙinsa. Ni na ce zan saya, kuma kun yarda? Suka ce a mu a gurinmu kawai wakafi ne, amma idan an saya ɗin sai a ji nawa ne rabansa a cikin wannan kuɗin a bashi. Mun bar wa baba wannan masallacin ne so mu ga ta tsiya. Mutumin ya ɗauko kuɗin aka yi gurin kima, to kimar gurin nan kaza, in an raba kaza ɗin kaza ne, to kaza ne naka gashi. Da ka ƙiwa babanka aikin alheri, ƴan uwanka sun yi masa, da su da Alhaji wani sun yi wa babanka waƙafi, yana can lahira yana ɗiba, kai kana nan kana sha. Me amfanin wannan rayuwa? Saboda haka wa'anal masajida lillahi, masallatai gaba ɗayansu na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahada, kar ku bauta wa wani Allah a cikin masallacin da yake na Allah ne. Ko ba masallacin Allah ba, kar ka bauta ma wani Allah a gurin, bare wannan masallaci da Allah ya danganta shi ya ce nasa ne. Wannan masallaci ya samu ɗaukaka. To wani albashin da ake da shi ne masallaci zai yi ceto. Duk wanda yake sallah a masallaci, ran da aka bai wa masallaci damar ya ceci mutanensa, to duk wanda ya san yana sallah a wannan masallacin har da shi a ciki. Domin ko ba komai, inda ka zauna kai ibada ma zai ma shaida, kamar inda ka tsuguna kai sabo zai ma shaida. Shi yasa Fir'auna Allah ya ce, Allah sarki Fir'auna ya mutu a banza. Fama bakata alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin munzari. Wato ya mutu, sama ba ta yi masa kuka ba, ƙasa ba ta yi masa kuka ba, kuma ba za a saurara ba, zai kasance abin saurarawa kanu munzarina, ba zai kasance abin saurarawa ba, za a saurara masa ba. Ko ashe sama tana kuka idan mumini ya rasu, aikin alherin ta saba jin ƙanshinsa da maiƙonsa yana tashi, yau an rufe. Alherinsa da yake sakowa yau an rufe. Sama tana kuka kenan. Ƙasa sai ta kuka inda yake zama yana ibada. Allah sarki, sai ta fashe da kuka, na daina samun alherin wannan ibadar da ake a kaina. Kaga kenan sama ta ne wa mumini kuka in ya rasu, ƙasa ta ne wa mumini kuka in ya rasu. Amma Fir'auna fa, fama bakata alaihimus sama'u wal ardu wama kanu munzari. Ba za ta yi masa kuka ba ita sama, ƙasa ma ba za ta yi masa kuka ba, kuma Allah ba zai saurara masa wajen yi masa azaba ba. Ko ashe kenan masallatai na Allah ne. Ko a masallaci ko a wajen masallaci, kar a bauta ma wani Allah ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Na'am.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Su aljanu, wa innahu ko wa annahu, haƙiƙa lamarin yanda yake, lamma kama Abdullahi, lokacin da ma'aikin Allah ya tsaya, yad'uhu, yana bautar Allah a gurin da yake bauta bayan barowarsa daga Ɗa'ifa, ya tsaya gurin jinnu Nasibina a wani gu da ake ce da shi Wadu Nakhlin. To a nan ya tsaya yana karatu yana bautar Allah. Kadu, sai aljanu da suke jin karatunsa sai suka kusanta, ya kunu na alaihi libada, kaman za su lulluɓe shi su rufe shi saboda cunkoson da suka yi a gurin na jin daɗin karatun Alkur'ani. Na'am.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kul, ka gaya musu ya shugaba sallallahu alaihi wasallam, inna ma ad'u rabbi, ina kira ne zuwa ga tauhidin Ubangiji na, wala ushriku bihi ahada, bana shirkanta wani Ko da ƙwaya ɗaya ne danganta shi ga cewa yana da alaƙa ta abokan tarayya da Allah, to bana yin wannan. Na'am.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ka gaya musu, su duniyar aljanu, inni cewa ni in ji Allah, ka gaya musu ya kai annabin Allah, la amliku lakum darran. Idan kuka samu ɓacewa ga barin tafarki na gaskiya, ba a hannuna mallakar wannan abu yake ba, a hannun Allah yake. Wala rashadan, idan kun samu shiriya, ita ma ku gode wa Allah, kawai ni dalilin ku shiriya ne, amma haƙiƙanin mai ba ku shiriya shine Allah Maɗaukakin sarki.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Kul, ka gaya musu, inni lan yujirani min Allahi ahadun, cikin halitta ba wanda ya isa ya tseratar da ni daga abin da Allah ta'ala yake kaddarawa gare ni, shine lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada, sannan ba ni da wata mafaka in dai ba Allah ba. To wannan shine tauhidin annabawa, komai nasu suna mai da shi ne zuwa ga Allah madaukakin sarki.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah yake cewa illa balaga min Allah wa risalati, abin da aka dora min kawai shine in yi sadda saƙon nan na Allah, balaga min Allah wa risalatihi, da ida wannan saƙo na Allah madaukakin sarki. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ku ya saba wa Allah da annabin nan nasa, fa inna lahu nara jahannam, wutar jahannama ce za ta tabbata gare shi, khalidina fiha abadan, zai dawo cikin ta har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, su kafirai idan suka waye gari a filin alkiyama suka ga abin da ake alkawarta musu nan ya riga ya tabbata, fa sayalamuna, to a nan ne za su san man adhafu nasiran, wane ne yake da mataimaki rauna, wanda yake mataimaki ne amma cikin rauni mataimaki yake don bai taimaka wa kansa ba. Wa aqallu adada, kuma wane ne wanda yake da adadi wanda zai taimaka masa amma adadin kankani, ka hada da rundunar Allah wanda ya ce rundunar sammai da kasai gaba ɗaya tasa ce. A wani gun zai ce falle da unadiyahu sanar uzabaniya, ya kira abokan zamansa, za mu kira zabaniyawa. Ba zabaniye guda ɗaya idan ƙyallin idanunsa, jan idanunsa guda ɗaya leko duniya halaka za ta yi. To ina Allah ya gayyato jama'ar zabaniyawa mala'iku, ya za a yi da su? Shi yasa aka ce in Allah ya yi wani abun sai dai ka bashi kawai, shine Allah. A yaƙin Badar da aka aiko mala'iku 1000 sai ta yi sahabbai yaƙi, to mala'ikan mutuwa ɗaya ma za a yi da shi? To amma me yasa har mala'ika 1000? Aka ce dan mala'iku 1000 su samu alfahari da albarkar sun taɓa yin yaƙi cikin sahun jama'ar sahabbai ridwanullahi alaihim. Na'am.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Suna ta ƙoƙarin wai a tashi alkiyama. Kul, ka gaya musu, in adari, ni kaina ban sani ba, saboda tawazu'u. Aqribu ma tu'aduna, shin abin da ake muku alkawari zai zo ɗin nan na azaba shin kusa kusa ne? Am yaj'aluhu rabbi amadan, ko ko Allah ta'ala zai sanya masa wani lokaci wanda ba wanda ya san wannan lokacin sai shi kaɗai Allah madaukakin sarki.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah shine alimul gaibi, masanin abin da ya buya ga barin bayi. Fala yuzhiru, Allah baya tsinkayar da gaibun nan nasa ala ahadin, fala yuzhiru ala gaibihi ahada, baya tsinkayar da gaibun nan nasa ga wani daga cikin ainihin halitta, illa man irtada.
إلا من ارتدى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Idan kaga Allah ya tsinkayar da mutum gaibu, to wani kuma zaɓi ne daga Allah. Shi yasa Allah ce illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya zaɓa daga cikin wani manzo. To da Allah wa Allah ya fi zaɓa fiye da annabi? Kaga ashe kenan a haram a ce shine Basirun bisirul ghaibi qabla qiyamihi. Wanda aka yi hajjin bankwana da su daga cikin sahabbai, ya ce wallahi da annabi ya tsaya ya kalle mu, dukkanin abin da zai faru daga nan har tashin alkiyama sai da annabi ya gaya mana. Bai sani ba ya aka ya faɗa. Kaga abin da zai faru gobe ma ya faɗa. Mafi kankantar abin da ake iya tunowa, labarin Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani, annabi ya ce sai na Umaru, Umaru, idan lokaci shekarunka ya ja, kai zamani da wani da ake ce da shi Uwaisul Qarani, ka zaunar da shi ka ce ya roƙa maka Allah. Shi ba tabi'i ne Uwaisul Qarani, sai nan gaba zai zo. Amma annabi ce sai Umar, idan zamani ya haɗa ka da shi, to ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To ashe kenan wanda ya bada wannan labarin akwai gaibin da Allah ya tsinkayar da shi. Wannan labari ne dogo, wata ranar Allah ya kai mu za mu same shi. Saboda haka illa man yatada min rasulin, sai dai ga wanda Allah ta'ala ya zaba daga cikin manzo, fa innahu yasluku, haƙiƙa sai kasance mu'jiza yasluku min bayni yadayhi, sai a ga wannan gaibiyatun suna bayyana a gabansa, wa min khalfihi, da kuma bayansa, rasadan, a samu mala'iku masu kare shi lokacin da yake isar da wannan wahayi na Allah madaukakin sarki. Na'am.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Allah ta'ala yana ƙarfafar annabawa da mu'jiza. Ma'ana idan sun ce su annabawa ne an karyata su, za su ce me kuke so in yi muku na mu'jiza? Yanda aka yi ɗin nan shi ma shaida ne. Allah sai ce liya alama, Ubangiji dan ya san an kad abalagu risalat rabbi, ai sun isar da saƙon Allah, domin sun roƙe ni in ba su mu'jiza, na ba su, an yi wannan mu'jizar. Wa hata bima ladaihim, Allah ta'ala ya kiyaye da dukkanin abin da yake tare da annabawa. Wa hasa kullu shay'in, Allah ta'ala ya lissafi kowane abu adadan gwargwadon adadinsa. Kuma lissafin da Allah ta'ala ya na kiyaye adadi jumlatan wa tafsilan, a dunkule da kuma a rarrabe, tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah. To Allah mun gode maka da karamci da kai mana, da fadala da ka bamu, da imani da ka.